Izzar So takun farko season 4 episode 14. To mai sauraro, shine wanda za a kawo maka a yau ranar Lahadi a tashar mu ta Bakori TV. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, kafin mu kai ga, ko kuma in ce kafin mu ƙarasa kan maudu'in da ya kawo mu na wannan bidiyo namu mai albarka, muna roƙonka da idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka dinga samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. To mai sauraro, mun gode. Idan muka juya kan maudu'inmu da muka kawo maka a yau na Izzar So. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan fim na Izzar So fim ne mai dogon zango na Hausa da ake kawo maka shi a tashar Bakori TV. Idan baka manta ba, ko kuma in ce idan ban manta ba mai sauraro, wannan fim ana kawo shi ne duk ranar Lahadi a tashar Bakori TV. To kamar yadda aka saba mai sauraro, wannan fim sun tafi dogon hutu wanda har yanzu ba su dawo ba. Domin kuwa har yanzu masu kallo, ko kuma in ce masu kallo, suna ta dako na jiran wannan fim namu mai albarka, wanda har yanzu suna ta dako ba a dawo ba. To a dai sanarwarsu, ko kuma in ce a wata majiya, har yanzu ba su tsaida rana ba, amma za a iya samun wannan fim ne a ranar da suka ɗaura kaɗan daga ciki. To wannan yana nuna cewar wannan makon za a dawo wannan fim namu mai albarka. Kamar yadda ka sani mai sauraro, har yanzu fa ba a samu wata ƙwaƙƙwarar sanarwa ba, domin kuwa wajen makonni na 5 kenan ana jiran wannan fim mai dogon zango. Amma har yanzu ba a samu tsayayyar sanarwa, ko kuma in ce wannan fim ya dawo ga masu kallo ba. Domin kuwa wannan fim mai dogon zango ya kasance ɗaya daga cikin fina-finai da yake jan hankali, yake wa'azantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa a cikin fina-finanmu na Hausa masu dogon zango. Don haka wannan fim insha Allahu za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma mu ma da zarar mun samu wata sanarwa dangane da wannan fim, insha Allahu za mu kawo wa mai sauraro. Domin kuwa mu muna yin aiki ne domin ku mai sauraro. Kuma don haka roƙonmu guda ɗaya a gare ku shine kada ku manta da fa dangwala mana subscribe, kana da danna alamar ƙararrawa. Domin kawai ta haka ne za mu san yadda aikinmu yake burge ku, ko kuma yake taimaka muku, ko kuma yake sa ku nishaɗi a wannan tasha tamu mai.